Da abubuwan da suke ci gaba da murginawa a fagen siyasa, tunda a baya-bayan nan ana ta shirye-shiryen yadda za a gudanar da babban taro da ake sa ran za a shigo daga ko'ina a faɗin wannan ƙasa, kama daga babban birnin tarayya Abuja, da ake sa ran ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa za su zo su yi tarba ta musamman a jihar ka ta Kano, wanda ake sa ran dukkanin wata ɓaraka da ake ganin akwai ta a cikin jam'iyyar ku za a ɗinke ta a wannan rana, tunda ana ganin cewar an haɗu kuma haɗuwa ce da ake sa ran ake fatan a ga kun tabbatar da nasarar ita wannan jam'iyya ta ku. Ya kake kallon wannan shirye-shirye da ake?
To, bari in gaya ma gaskiya, ina son jam'iyyar APC, ina son kuma shugaba Ahmad Bola Tinubu, amma ka sani wannan ɓarakar, ina so in gaya maka, kusan ba ta da hanyar ɗinkewa. Saboda me yasa? Shi gwamnan Kano Abba Gida Gida ya zo ya samu jam'iyyar APC da ɓaraka ƙwarai da gaske, ya same ta da gida gida. Kuma ko yanzu wannan umarnin da ya baya cewa a je a samu daidaito daga ƙasa, daidaiton nan ba zai samu ba. Za ka ga wajen local government uku ko huɗu da aka yi wannan abin, kowanne da kusan baran-baran aka tashi, saboda gida-gida ɗin kowa ina kare mutuncin gidansa. Ka san dama Malam Aminu Kano ya daɗe ya faɗa mana, ce Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya samu gidan ubansa zai je. To dama can tana da gida-gida, don haka yanzu ya zo ya same ta da gida-gida. Ba na jin za a iya ɗinki wannan ɓaraka ta gida-gida, domin ba ɓaraka ba ce don kishin jama'iyyar ko kuma kishin al'ummar jihar Kano. A'a, kowa ina da kishin watan buƙatarsa ne. Kaga shi yasa ake cewa watan ba ta da tabbataccen muƙiyi, amma tana da tabbatacciyar buƙata. Ita siyasa haka take. Shi yasa akan wannan buƙatar ta shugabanni, akan haka suka kyakketa ta, suka kyakketa ta, suke raba kawunan mutane. Kuma kowa ya gani irin abubuwan da suka faru a satin da ya wuce na game da wasu local government ba a rabu lafiya ba. To wannan rigima kuma haka take a local government 44 ta buƙata. To shi yasa ina da wahalar gaske shi ya samu nasarar watan cewar ya ɗinke barakar APC. Magana ta gaskiya, kusan duk taron da za a yi za ka ga waje-waje ne. Nan akwai 'yan sabuwar jama'iyya ta APC, nan akwai tsofaffin 'yan jama'iyya na APC, nan akwai taro na gidan wane, nan akwai ta haka fa suke taron fa. Idan an tashi taron ba wai ana haɗuwa ba ne watan ya zama an gwamutsa.
Eh, gashi nan za ga kamar a 'yan Kano ta Arewa, shugabannin ƙananan hukumomi suna ta zuwa yin mubaya'a da goyon baya ga Sanata Barau Jibrin. Irin wannan bai nuna cewar ana son a ɗinki a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin
Ya ga goyon bayan Barau Jibrin ne, kuma wajibi su goyi da bayansa saboda ya musu adalci. Bari in gaya maka, irin wannan al'amari yakan faru idan mutum ya zama shugaba mai adalci. Da yawa mutane suna cewa ina faɗa ba daidai ba akan Abba. Ni kuma ina ganin siyasa ce. A waye gari a ce siyasa mutum ba shi da ‘yanci. A waye gari a kan idan kai magana sai a haɗa ka da jami'an tsaro. Wannan ba siyasa ba ce.
Irin abin da ake yi kenan a yanzu.
Kusan abin da aka yi min kenan. Amma ka san wani abu, ni kullum abin da na yarda da shi, abin da na amince da shi, siyasa a cikin ‘yanci. In bi ka dan ina ganin kai wa al'umma aiki. Ni na daɗe ina faɗa, ina ƙalubalantakar gwamnatin Abba akan wasu abu biyar.
Kamar me da me?
Na farko, ina ƙalubalantakar gwamnatin Abba akan ta kasa ba mutane ruwan sha a Kano. Na biyu, ina ƙalubalantaka Abba akan gwamnatinsa ta kasa ba mutane magani a asibiti. Na uku, ina ƙalubalantaka Abba akan cewa ya kasa gyara ilimin jihar Kano. Sannan na huɗun, ina ƙalubalantaka Abba akan cewa dukkan wani kayan more rayuwa birni da ƙauye gwamnatin Abba ta gajiya. Kuma ba zan fasa faɗa ba, domin tsarin mulki ya bani dama in faɗa, kuma tsarin mulki ya bani damar idan na ga abin da ba daidai ba na fito na faɗa. To wannan abubuwa da gwamnatin Abba take shi isa ban yarda da ita ba, Kuma ba zan bi ta ba, ba ni da niyyar binta. Idan mutuƙar ana da buƙatar wai na bi gwamnatin Abba, to ka sani wannan sharaɗan sai ya cika su. Yanzu ka je ƙauye ka gani, za ka ga ƙauye babu hanyoyi, ƙauye babu ruwan sha. Ka je ƙauye ka gani, wasu ƙauyen ruwan da shanu da karnuka suke sha, wallahi azimu su suke sha. To me amfani a ce gwamnatin da talakawa suka zaɓe ta a ce ba su da ruwan sha? Gwamnatin Abba kenan. Kuma dole mu faɗa, ƙauye ana nan ruwan da karnuka suke sha, ruwan da dabbobi suke fitsari suke sha, su mutanen ƙauye suke sha. Kai ko kusan ƙauyenmu nan za ka ga rijiyoyin gargajiya su ne suke amfani da shi, maganar borehole ɗin ma babu. To shi kenan ba za mu ƙalubalanci gwamnati, ba za mu ƙalubalanci gwamnatin Abba ba.
A wai In za ku yi ƙalubale a matsayin ku na 'yan siyasa ƙwararru da kuka daɗe kuna yi, ku je ku same su, su masu ruwa da tsaki, ko kuma ku yi abin nan a rubuce ku tura wa gwamna ga matsala kaza a gyara.
Ta hana mutane ruwan sha.
In ba a gyara ba, akwai matakai da za mu fito domin mu dinga wa al'umma cewa kun gaza.
Mu ba za mu ɗauki wannan ba, domin akwai mutane da yawa da suka ba da shawarwari a rubuce tun da duniya ba ta sani ba, ba abin da aka yi. Amma yanzu kai kanka ka san cewa wahalar da ake sha ta ruwa a gwamnatin Abba a cikin birnin Kano tana da yawan gaske. Idan aka yi kwana 2 ba a ba da wuta ba, sai jarka ta kai 150. Ya ilahi, mutumin da yake da 'ya'ya uku ko 'ya'ya huɗu, mai gajeren ma buri kenan, da matarsa guda ɗaya, aƙalla zai sha jarka huɗu. To wallahi akwai mutanen da yanzu idan sun fita ba za su samu ₦500 kuɗin ruwa ba. Kuma talakawa ne sun jefa wa wannan gwamnati ƙuri'a. To shi yasa kake ganin idan mun faɗa sai a yi ƙoƙarin a nuna mini ƙarfin mulki ni kwamanda, ko a tsoratar da ni da sauransu. Kuma a shekaruna a ce zan tsorata saboda gwamnati ta haɗa kai da wasu mutane, ai ba zai yiwu ba.
Amma me yasa kake ƙoƙarin ɗora zargin cewar kamar ƙoƙari ne a toshe ma baki, ba wai wataƙila wasu abubuwa da suke ganin cewar suna tafiya ba bisa ƙa'ida ba ne yasa ake ɗauka?
Ko kaɗan.
Akwai mutanen da yawa da suke ƙoƙarin haskawa kuma ba a ji an yi musu irin haka ba.
Duk wanda zai ci mutuncin kowane ne mutum inda yana cikin gwamnati, to babu yanda za a yi a ce an kira shi jami'an tsaro. Saboda ina cikin gwamnati, amma kai in baka cikin gwamnati kana adawa da ita, to sai a kafa maka ƙahon zuƙa, a nuna maka kai ba kowa ba ne, ana so a ƙasƙantar da kai, ana so a ci mutuncinka, ana so a tozartar da kai. Yanzu wannan abin da ya faru ne, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, masoya sun nuna min ƙauna, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wallahi ba zan ci amana ku ba, kuma kar ku ɗauka wahala za ta sa kwamanda ya canza halinsa akan ci gaban talaka. Wallahi ina tabbatar muku babu wani wanda zai haɗa kai da ni ya ci amanar ku da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Ina wa al'umma godiya waɗanda suka nuna mun so da ƙauna, addu'a da sauransu. A gaskiya wannan karan kun sake ƙarfafa ta, kuma wannan karan kun sake kuma tunatar da ni cewa jarumtaka wani abu ce akan neman haƙƙin al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Kuma ni ban san abin da ne wa Abba Kabir ba, saboda ai ba tun yanzu yake nuna mun shi kamar kusan watan baya suna. Hujjata 2000 ina jin da 23, akwai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya bani kujera ta haji. A gwamnatin Abba an bani kaki, uniform kenan, an bani jaka, an mun ID card, an mun duk abin da ka sani ana wa Alhaji. Sai da tafiya ta rage awa 60 kenan ko, tunda 48 hours kwana nawa kenan? Kwana 2 ko to kwana 3. Sai da ta rage kwana 3, Lamin ya kira ni, sakataren alhazai, ya ce ka yi haƙuri, mai girma gwamna ya cire sunanka.
Shi ya gaya maka?
Shi Lamin da kansa ya gaya mini, sakataren alhazai, ina nan da rai. Kuma har yau akwai wanda yake shi ma ina nan da ransa, wannan yake duk su ne suka yi kira na suka ce min dan Allah kwamanda ka yi haƙuri. Kamar Kabiru, Kabiru ya sunansa ne wannan sunan wannan ƙauye, shi ma ya kira na. Shikenan na ce babu komai. Kaga har duniya na nuna uniform ɗin da komai da nasa da sauransu.
Ya ce min ba za ni ta Kano ba. 2024.
Ba kuma wata matsala ce ta faru yasa aka zare sunan
Babu wata matsala. 2024 ni na je banki na ne direct check na yanda alhazai, na yanda hukumar alhazai ta ce mutum ya yi, ga iya adadin kuɗin da za ka biya. Na je na biya, na kawo draft check. Shi ma sai da irige kwana 4 Lamin ya kira ni ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, kuma dan Allah ka rufa min asiri, kar ka shiga gidan rediyo kai magana." Na ce, "A kana da kima a mutunci na." Yauwa, Kabiru Fanda, Kabiru Fanda shi ma shaida ne, shi ya kirawo ni, shi ma a ma'aikatar alhazai yake. Suka ce, "Ka yi haƙuri, mai gidan gwamna ya ce ba za ka je ba." To yanzu
Kuma kai ka biya kuɗinka?
Ni na biya kuɗina da kaina, ba alfarma aka yi mun ba. Daga ƙarshe na ce to a ban kuɗina. Suka lallaɓe, suka ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, sai bayan an komo daga haji za a zo a biya ka kuɗinka." Haka kuma aka yi, sai bayan na je hajin kuma na sake bi ta wata hanyar, tunda Allah ya rufa mu asiri ina da kuɗi, na biya ta wata hanyar na tafi.
Wai baka fasa zuwa ba kenan a shekara?
Ba ai idan Ubangiji ya kiran ka, ai babu yadda za a ce wani mutum zai hana ka. Kaga duk da hana wadda imuna Allah bai hana ni ba. Wasu daga cikin su ma a wannan lokaci ya rage kwana 3 ta suka ce wai ya aka yi na zo, da suka tambaye ni a Maka. Na ce Allah ne, domin kuma Allah ne ya kawo ku. To kaga wannan irin kiyayya da yake nuna mutum yana da gwamnati shekara ɗaya, ba yadda za a yanzu a zo a ce ni na goyi da bayan Abba ina takarar gwamna. Ba zan iya goyuwa ba saboda wannan abubuwan da imini. Kuma kusan ɗaya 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 abubuwan da ya haɗa da hukuma wajen guda uku kenan, biyu ma sai da ya kai ni prison. To kaga wannan shine yake nunawa maye dalilin da zan ba Abba goyon baya, ba don wani abu don ya cimma burinsa a siyasa.
To amma ai kai.